Kyau Alhaji.
Ƙwarai.
Masha Allah. Bismillah Allah.
Gida ya yi kyau.
Alhamdulillah.
To yanzu ya ake ciki kenan?
Eh Alhaji, amma da son so ne a dan ƙara mai wani abu akan yadda shi yake magana akai Alhaji.
Malam Dauda, gaskiya ni fa a haka na tsaya fa. Ba zan ƙara ko sisi ba. Da 400 nan da na faɗa dai shine gaskiyar ciniki.
Amma Alhaji zan so da ka dan ƙara wani abu akan yadda
A'a, ni ba zan ƙara ba.
Kalli gidan nan fa. A gidan nan mai kyau ya kamata a ƙara
Zan mai ɗan gyare ka duba gani ma, zan mai ɗan gyare gyare ma. Ka duba ka ga dakalin ma da su ka gashi. Ka gani? Zan wa gida ɗan gyare gyare yi. Haba. A dai sayar mun a haka dai da 400 da na faɗa.
Alhaji kenan. Ya Alhaji, idan ka duba gidan nan ɗaki 16 kuma ga kicin, ga bayi, ga rijiya Alhaji. Inda da yadda za a yi a cika ma yaron nan wannan kuɗin dai.
To shikenan ba damuwa. Zan yi ƙoƙari zan cika kuɗin ya zama da 500 ɗin. 1,500,000. Amma da Allah Malam Dauda, kai yaro sai ka yi ƙoƙari da yamma ma haɗa ofis ɗin Malam Dauda, saboda a samu lauyoyi na su shigo cikin lamarin, mai unguwa shi ma ya shigo cikin lamarin, sa'an nan da kuma shaidu, a cika takarda a baka kuɗinka. Sai ya zo da takardu, ka zo da takardun gidan ko?
A akwai takardu, ina ga kuɗi yanzu ka bayar da kuɗi ko ya baka takardu.
A yaro, an gaya ma kuɗi gyaɗa ne?
Ba ni kuɗi nake buƙata ba wani so abu.
To ai za ka tsaya ne in Allah ya kai mu lokacin transfer kawai za a ma kuɗin ka shiga cikin account ɗinka. Yawo nake da kuɗi haka maƙudan kuɗin nan ga yawo da su a cikin aljuna? Haka ba?
In ban da kai ka taɓa ganin ana siyan gida a ɗau kuɗi a baya? Ba sai an bi dokanni ban masu unguwa su sa hannu, yan uwa da kowa a tabbatar. In ba ka magada ba sai su yi bori ba. Ka daina gaggawa don kuɗi za a baka.
Yawwa.
Yawwa. Ai magada su yi bori.
Saboda haka sai zuwa mai yamman ko?
To shikenan insha Allah ala sai mu zo mu abin nan mu karɓi kuɗin ko?
Shikenan, bari na ƙarasa.
Ala ƙara arziki. Ala ƙara arziki. Ala rufa asiri. Yaro.
Ina jin ka.
Na ga kamar mahaifiyarka ba so wani tana ɓata rai.
Kai ba damuwanka ba ne. Ni da wannan ji kuɗi waccan damuwanta naka ne.
Ka dai bi uwa a hankali.
Ba ruwanka.
Uwa ba abin aman fice ta ba ne.
To malam ka ga ba za ka yi harkar nan ba fa kawai ka je ni zan nemo wani kawai.
A'a, ni ai dillancin sana'ata ne, kuɗin nake so dan ka musguna wa mahaifiya ni ai kuɗin nake so. Ai ba ai haƙuri ai wadin ji ai ni ba ma na ai wato Allah ba da sa Allah ba amma abuwa.
A to ni dai kawai in samu kuɗin kawai malam.
Ha shikenan. Yawa sai an jima.
Ana harkar gayu harkar wayewa ga 'yan mata na samu kuɗi.
To wannan shine dalilin da yasa na zo gunka, na ce bari in yi tattaki in zo, saboda ɗazu mun zo baka nan. Kuma magana ciniki na ga yaro ne ya zo da cinikin gidan nan naka. Shine na zo don in tambaya in ji a'a da saninka ne, saboda yanayin rayuwa. Shi yasa na ce bari na zo, domin zuwa yamma ne na ce za mu haɗa ofis ɗin Malam Dauda don dillali don in ba da kuɗin gida. Shi yasa na zo.
Gaskiya ne, kuma ka yi hikima. Wannan gida dai nawa ne, kuma ni na bashi izini ma ya nemo mai siya. A siyar a bashi, domin bai kamata ya ta zama haka ba. Ya je ya nemi sana'a da wannan kuɗi. Ma'aifiyarsa ce ma ta ce ita ba ta yarda ba, na ce a'a. Tunda lokacin da na sai gidan nan tana nan, to na ga tunda yaro ne zai kama sana'a babu, na ce je ya nemo mai siya. Kuma bayan kun zo ɗin banna nan, ai an gaya mu.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, gaskiya ne.
Dama ni ai wannan abu da aka yi ya yi kyau, kuma ciniki ya tabbata gaskiya.
Haka.
To lauyana ne dama ya bani umarnin in zo in same ka in ji ta bakinka. Ka san kullum shi lauya mai ba da shawara ne hanyar da za a samu mafita. To idan ba za ka damu ba zan so mu je da kanka kai ma ka sanar masa. Wannan abu zai yi kyau in muka je da kanka kai ma.
Wannan ba damuwa, magana dai ta kuɗi yanzu ma a kintsa nake. In shiga ne kawai in dan ba su abin da zan ba su in fito sai mu tafi. Ba dai ka shirya za ka biya ba? Ai magana ce ta kuɗi, don haka ban na tashi in shiga in je in kintsa in zo mu tafi.
To ba Masha Allah, ƙwarai da gaske.
Magana na kuɗi kuma ai wasa Yawa.
Yawa.
Kin gane yanzu? Ne ai gida mun riga mun sai da gida ai. Ki kwantar da hankalinki. Na sai da gida naira 1,500,000.
Kai.
Kin gane?
Ai ni na damu kullum ana an siyar da gida, an siyar da gida, ban ga wani abu akai ba, ka ce za a shana.
Za a shana ba ma na ɗaya ba ma na biyu ba. Kin gane ko? Duk inda ya kamata a huta za a je a huta har sai kuɗi sun ƙare. Kuma mu dawo ne wa'ansu.
Shi yasa fa nake son ka wallahi. Ba za ma mu zauna a Najeriya ba.
Yau kwantar da hankalinki baby, za mu je kawai na yanzu, kin gane ko?
Ka san yadda nake son ka?
Mu shiga mu. Awa baby, kwantar da hankalinki. Yanzu mu shiga mu fito tukunna. Mu je.
Kai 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 kai, ina za ku?
Ya. Gidan nan fa mun riga mun sai da shi fa. Yanzu kawai za ka tattara iyayen kai iyayen ne ma zan tattara nawa ne kawai. Mu tafi kawai kaga.
A ba mu sauran kuɗin mu je mu kama haya mana.
Wannan kuɗi? Ko kuɗi ke tambaya?
Ba kuɗin da zaka samu ayi. An gama ayi.
Ni ne zan kiyaye.
Hello baby. Ya aka yi ne? Ah, kuɗi sun zo fa. Ai na turo cikin account ɗin ki ai. Eh, kar ki damu, eh, kar ki damu. Eh, ina zuwa. Yawa. Eh, hello. Abokina, ai kuɗin ya zo, ka bari kawai. Ai yau za a abubuwa yadda ya kamata. Eh, yawa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Na, ya kai dat.
Ya ga alo.
Ya kai dat kuma na ka fito kuma ina nan cikin waya da friends kuma na ka fito. Me wani abu ya faru?
Abin da ake ciki na sani. Mai siyan gidan nan ya zo ya same ni. Kuma mun je wajen lauyansa, na ba da izini lalle lalle ni ne na ce ka sai da gida. Kuma ina da tabbacin cewa an baka kuɗin gidan nan. Ina kuɗi suke?
Eh, a ina kuɗi suke dat?
Eh.
Magana.
Tsaya ma kafin nan. 1.5 miliyan ne. Kuma ya faɗa min. 500,000 za ka ɗauka ka nemi jari. Akwai bayan gari da na cinikin wani na 800,000. Zan je in siya 200,000 kuma nema in ɗan mummura.
Ka san mun kaɗan. Gaskiya ni kuɗin kamata gaba ɗaya riƙe 500,000 kuma da ni ba abin da zai ma ai kuɗin kamata riƙe gaba ɗaya ai haba haba da haba da ina gaskiya 500,000 mun kaɗan.
Jimana. Kai jimana, kar ka yi kuskura ka faɗa min magana. Ka hanzarta kamun miliyan 1. Ina ma kuɗin suke?
Ai suna cikin account ɗina. Bari mu gani ko suna cikin ɗina.
Account?
Eh.
To ka je ka ciro mu miliyan 1 ka kawo mu. Saboda ka san cewa an sai da gidan nan, yau zan bar gidan nan nima in je in tare a can.
To bari mu gani gaskiya, ko mu duba mu gani, bari mu gani tukunna.
Ka ji dai na gaya ma.
Wannan a bar mutum kuɗi kawai je ya wala shi wannan ko tsarin kaza kaza haba. Ai gaskiya bibin kawai bibin kira bibin jiya. Wai kash yau bani kira bibi haba ko ta kuna mutane bani kira bibi yawa. Tai. Eh? Ah, sweet up. Ah. Ah, ko ba ita bace. Sweet off? Sweet off? Ah. Bayan ka ba ne. Sweet off? Ah. Lafiya?
Habadat, habadat.
Banda dakikanci da iskanci, ashe kai ba waye ba ne? Na tambaye ka ka ce kuɗi yana account ɗinka, ashe ka je ka samu wata account? Ka san gidansu?
Wallahi ban san gidansu ba. Ni ban san gidansu ba.
Wani irin iskancin banza ne? A ina kuke haɗuwa?
Wallahi inda muke haɗuwa ita a gun hutu ne kuma muke haɗuwa da wannan yarinya. A gun hutu ne kaɗai muke haɗuwa da ita.
To bari ka jin ma ka shedi. Ka ji ni da kyau, wallahi kar ka ga kana ɗana. Idan baka nemo min kuɗin nan ba a yau, hankali wallahi har prison sai ka ji.
To.
Ka ji ko baka ji ba?
To.
Jahilin banza kawai. Fita ka bar min gidana. Ka fita na ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam.
Na'am.
Yaya ayyukan?
Lafiya kalau.
Ya na ga yaro kuma ya fita a fusace rai a ɓace.
Ba komai.
A da komai mana. Ga alamomi nan sun nuna a fuskar ka kuma? A da komai mana, ga fuskar ka ta nuna alama kana cikin damuwa.
Ba na ce ma ba damuwa.
To, Allah shi kyauta. So na zo ne saboda magana ciniki da aka yi na gida ko? So kuma na zo ma da zaɓi guda biyu ne. In za ka ci gaba da zama a gida sai ka ci gaba da biyan haya. Idan kuma ka ga cewa za ka tashi ne, to zuwa gobe sai ka tashi dan akwai mabukata kamar yadda ka yi alkawarin.
Gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba damuwa. Ya lashe. Amin taimako. Ka bani zuwa gobe. Duk shawaran da na yanke zan zo, ba sai ka zo ba, zan zo ma in ma bayani abin da na yanke. Amma a mun haƙuri, akwai abin da na dasa yanzu insha Allah.
To shikenan. Zan iya jinkirta ma zuwa gobe har ma zuwa jibi ma.
To ba damuwa.
Yawwa, duk shawarar da aka yanke da Allah sai a sanar da ni, dan akwai waɗanda suka mazo suka mun magana suna so su zo su shiga gidan. Yawwa, sai na ce to ai akwai wanda yake ciki, watakila shi ma yana da uzuri.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Na gode Allah saka. Na gode sosai. Na gode, na gode.
Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, sai da babashi ta gaya min ni ina ganin na fi ta hankali da lura. Ashe yaran nan zai cutar da ni. Gashi ita ta har ta kwanta ma ba lafiya. Wannan same ta in ji shawaran da za mu yanke, amma wannan yaron da ba da ni na fi shi wallahi tsine mai zai.
Shi kuma wannan ya zo ya je ya zauna. Kai shi yau gidan ba kowa, yau ne nake da chance ɗin yin duk abin da nake so. Amma ya je ya zauna har sai wannan munafukin wannan ta dawo.
Kwari.
Ka je ka zauna kai da na gaya maka ba sa nan gashi har sun kusan dawowa.
Idan ma aika mana kamar yanzu ke ne.
Wannan gidan kake so?
Kwari.
Wannan ba shi ba ma. Yanzu mu shiga. Mai gida. Ai ka bar kiɗin kana ta sauri.
A'a, wallahi kuwa. Wallahi baka shi ne ya kira ni a waya, akwai kuɗin da zan karɓa hannun shi. Shi yasa na manta.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Ba ƙaramin sa'a ne ba da Allah ya mallaka miki a matsayin uwar 'ya'yana. Ina alfahari sosai. Wallahi.
Ni ma haka, ni ma ina alfahari da hakan domin na fi kowace mace sa'a.
Da gaske ne. Har kin sa na tuna lokacin kina budurwa irin gwagwarmayar da muka yi da Aminu yake ji. Kai, ai na gana ci. Aminu yake ji ya sha wahala ai. Na san da taimakon ki da taimakon Allah har Allah ya taimake ni na buga shi da ƙasa.
To Allah ya taya ka riƙo.
Amin. Ina ga shi zai bani kuɗi in yi so sai ki je asibiti.
Sai ka dawo. To ba damuwa.
Sai mun dawo.
To Allah ya da kai lafiya. To Allah ya taya ka riko mai gidana, sai ka dawo.
Ba Alhaji, tun da ka shigo ina ta faman magana baka ce mun komai ba. Lafiya kuwa? Ai sai ka ɗaga min hankali.
Zara.
Na'am.
Maganar da kika faɗa mun, na je na yi bincike, gaskiya ne duk abin da yake faruwa kamar yadda kika ce. Amma ni me zan iya yi, Zara? Lokacin da yaron nan ya zo zai auri matan nan, ba abin da ban faɗa ma ba. Cewa matan nan yawo suke a gari, ba wanda bai sani ba. Amma yaron nan na ƙeƙashe ƙasa ya je ya yi abin nan. To yanzu cewa zan yi ya kore su ko me zan iya yi? Kuma babban abin baƙin ciki da takaici, a binciken da ne an ce maza suke bi.
Subhanallah.
Kuma mazan nan da suke bi duk mun san su a cikin garin nan. Don haka ba abin da ya shafe ni akan wannan magana, dole sa ido kuma yadda kowa ya sa ido a garin nan. Ga garin nan namu ƙaramin gari, abu kankani za ka yi cikin lokaci kankani ya baza gari. Akwai baƙin ciki da takaici da ya wuce wannan ne? Don haka babu wani abin da zan iya yi. Ai shi yasa da kansa Zakarin bai iya zuwa ya fuskance ni ya faɗa min abin da ke damunsa ba. Don zan iya tuna mar abin da na faɗa mar kafin ya aikata wannan auren. Don haka ni ba abin da zan iya yi.
Kai. Amma Alhaji, kafin ka fita da safe fa, ka ce mun ka haƙura za ka tsaya ma yaran nan. Yanzu kuma daga dawowanka kuma magana sai ya canza?
To Zara, zan je in ce ya sake su ne? Lokacin da na hango mar abin yayi, ai na hango mar hallakar abin bai bi ba.
A biye ma yaro, Alhaji.
Yana ke kike sallama da ni?
Eh, ni ce mai sallama. Ina kwana?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Gajiya.
Yauwa, dama kai ne baban Auta ko?
Kware kuwa ni ne. Ni na haife shi.
Yauwa. To dama na zo ne akan maganan kuɗin nan. Kuɗin da ka bashi. To ya tura min su a account ɗin.
A account ɗinki?
Eh.
Ke daman ya
Ya ce min dama ni tun can ka bashi ne don yayi sana'a.
Kware kuwa.
To ni kuma ya kawo min su ya ce wai a fantama da su kawai. Sai na ga hakan bai dace ba, ya kamata in dawo maka da kuɗinka. Shine na ce bari in zo in same ka ni magana, sai ka bani numban account ɗinka sai in je in maka transfer.
To samun irin ku a duniyan nan ba ku da yawa. Allah saka miki da alheri. Yanda kika tausaya mu, Allah ya baki wanda za su tausaya miki. Iyayenki kuma ko suna raye Allah saka musu, in ma sun mutu Allah ya ji kansu. Auta kuma Allah ya raba ki da shi. Allah ya baki miji na gari. Yanzu ina kuɗin, ya za a yi?
Yanzu ka rubuta min numban account ɗin sai na ma transfer.
To yanzu za mu shiga ciki. Namban account ɗina na ciki, sai ya rubuta muke ki tura mu. Allah saka miki da alheri. Allah ya saka miki da alheri. Allah ya saka miki alheri. Allah ya raba ki da auta. Allah ya baki miji na gari. Miji.
Ki fito munafuka, karamar yar iska. Ki buɗe mara mutunci. Ki buɗe, ina nan daidai da ke, karamar munafuka, karamar yar iska. Ki fito in ba tsoro ba. A yau za ki san na fi ki iskanci, za ki san kin taɓo bala'i wallahi. Ki fito ki same ni. Ehe, in ba tsoro ba, in kin isa ki fito. In kin cika ke yar iska ce ki fito, ina nan ina jiran ki a ƙofar ɗaki. Mara mutunci kawai, munafuka.
Haba amarya, me kike haka? Tun safe kike zagin baiwan Allah nan, bata kula ki ba, amma har yanzu baki daina ba.
Wai kai baka ganin abin da take min ne? Kullum fa a gidan nan wani irin girma ne bana bata. In yi wanke wanke, in yi shara, in yi komai, in bata girmanta a matsayinta na babba, amma bata gani, in ta fito sai ta min rashin mutunci. Kai kuma baka gani ni ce mai laifi.
Oke, Kin zama jejin da ba a mata kyaure, wanda ko a mata ba za ta rufu ba. To daga yau sai in na ƙara ganin ki a ƙofar ɗakin ta sai na sassaɓa miki.
Ai kai ma ka sani tun lokacin da na samu cikin nan ta kyalla ta gani take bakin ciki. Kuma haka za ta gani ta ƙyale insha Allahu. Oho, in fitsari banza ne kaza ma ta yi mana.
Ran kwanan ki ne nan yau. Yau ba ranar kwanan ki ba ne, ran kwanan ta ne. Idan kika sake zuwa kika zage ta sai na sassaɓa miki. Mara kunya. Ha! Wani irin iskanci ne haka? Laifinki ne. Da kama yaren da kike takin tattaka ta. Aisha. Daga ina kike?
Na je gidan ƙawata ne.
Kawai kin shiga gidan ƙawanki. Kin manta zaman me kike a gidan nan? A matsayin ki na matan aure zaki bar gidan mijinki ba neman izini?
Da kake faɗa haka na ga ita ma in za ta fita ba ta tambayan ka. Kuma an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, kuma cewa kuka yi in bi abin da ta yi shi zai yi.
Tau. A lalle wayan ki ya kauri. Kina jina? Na aure ku ne domin ku zauna ku raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ku yi iskancin da kuka ga dama a gidan nan ba. To bari in gaya miki, wannan shine kashi ne na farko kuma shine na ƙarshe. Idan kika sake kamanta kuskure irin wannan ƙara shigowa gidan nan na samu ba ta nan, zan sake ki. Eh, na sake ki sai me? Ga kunan kaman ganyen bishiya. Auren ki da na yi ba ba taimakon ki na yi ba.
To ko ka sake ni ma dai ai gari da yawa ma ya baya cin kansa. Kuma dai ga mutane nan da yawa, ganyen bishiya kuwa ba kowanne ake samu ba wallahi.
Yanzu Zakari da ka zo me kake so maka? Lokacin da nake faɗa maka illar abin ba ka ce ka yanke shawara ba? Yanzu za ka yaudare su kenan? Nan fa ka zo na faɗa maka illar wannan auren da za ka yi, ka ƙeƙesa ƙasa ka ƙi, ka tashi ka banni ma. Yanzu kuma ka zo me kake so maka? Babu wani abin da zan maka.
Abba, na yi nadama. Na gane kuskure na. Ina neman mafita.
A mafita ba kai ka nema wa kanka waccan mafitar ba? Haka yanzu ma za ka koma ka je ka nema wa kanka mafita kai da kanka. Ai dama an ce yaro in ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Abinda babba ya gani yaro ko ya hau rimi ba zai gani ba. Sakamakon mummuna mummuna, sakamakon kyakkyawa kyakkyawa. Don haka ni babu wani abin da zan iya maka. Kai ko ma'afiyarka da take kwance a cikin ƙasa yanzu ba za ta yi farin ciki da wannan abin da ka aikata ba. Ballantana ni da nake raye na ga abin da kamun ka bijirewa magana ta.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Ka yafe min kuskuren da na yi. Ina neman mafita ne.
Ba Alhaji, me yasa kake faɗan irin wannan maganganun cikin ɓacin rai? Komai yayi zafi fa maganin shi Allah. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri a duba al'amarin yaron nan.
Ya je da yamma. Ya tafi, in ya dawo da yamma shawaran da na yanke gaci.
Zakari, ka tashi ka tafi, zan kira ka da yamma insha Allah.
Na gode. Na gode Abba.
Allah ya huci zuciyanka Alhaji. Ka yi haƙuri don Allah don Annabi, kar ka saka abin nan a ranka biye.
To irin abin da ake ta ji kenan, yaro kana hango mar bala'i shi na neman ya cusa kansa. Yanzu ga shi abu ya lallace kuma yanzu an dawo ana neman mafita a wajena. Me ake so da yi?
Haka ne, shi yasa kake ma'aifi. Dole wannan abubuwan duk inda aka tattaro gurin ka za a zo, gurin wa za a je? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri a duba al'amarin nan, kar ka biye mishi. Kaga duk inda yaro ya lalace gaba ɗaya ya zabge, ya rame ya yi baƙi ƙirin.
Yawwa. Yawwa, ba wani menene ki faɗi gaskiya ko kuɗi na baki kuɗi ke kin sani. A to.
Yaya ka shigo mai gidan gida ba sallama.
Yawwa, na zo ita ne.
To
Ka gan munafikan nan. Kuɗi ita na ba kuɗi ta sa mata cikin account ɗinta. Wai kuma tana cewa wai ita ba sa mata kuɗi account ba, wai ma bata ma san da ba. Ki har sun ce baki san da ba? To gashi mun zo na ka ganta nan, mu kama ta mu kulle ta mu kai ta station. Za ta fito da kuɗi.
baiwa Allah, me ya faru?
Baba, bayan na bar nan ya tare ni a saman layi. Yana ta wani iwa-iwan shi da wasu maganganun shi, shi wai nashi na ɗan duniya. Wani
To ina ce maganan kuɗi ne da kai nake.
Eh, kin haka da yawa ga san na ga wata yawa.
Eh to shike, to kuɗi na bar miki.
Ai?
Ki je duk abin da zaki da kuɗi ki je, Allah saka miki da alheri. Ina ce kuɗi na ne lokacin da na sai gidan nan kana nan, amma na ji tausayinka na ce ka a sai da gida, amma kai kake so na sa ka a inuwa ka mai da ni rana. Wannan 'yan albarkan na zuwa
1,300,000.
ta zo yanzu ta tura mu. To 200,000 da ka ɗauka har na ganka da wasu wayoyi kai ɗan haskawa ka je ka ci iyakacin naka rabon saboda daƙiƙanci da zalunci irin naka. Ke kuma Allah ya miki albarka. Ki ji ba ruwanki da shi. Kuma daman lokacin da ka fita ma ni har na yi ma 'yan sanda waya. To yanzu wayan zai koma cewa idan ya ganki ya sake miki maganan kuɗi, kina da namba na, ki kira ni, wallahi tallahi zaka ga abin da zan ba. Mutumin banza, mutumin wofi. Daman ka bata kuɗi ku je ku yi ne a warwasa ko? Kai ga mutumin banza, mahaifiyarka a nan ta dinga min magana, na ce a'a a barka saboda kai a baka ka jajari, ashe kai mutumin banza ne.
Baya baya.
Sai na samu yarinyar da ta fika hankali da hangen nesa, ta ga ba za ta ci amana ta ba, ta dawo shi saboda ta san zuciya na kilin ne. Ta dawo mun da kuɗin yanzu kuma ka same ta mutumin banza mutum.
Baya baya
Dai na ka fita ka bani waje. Yarinya ki je.
ya ma shiga harka na yanzu.
za mu haɗu.
Kai ji mana.
Zan yi wanka ne kai.
Nan ba gidanku ba ne, ka manta da an sai da gida, ka fita can gidan iskancin ka je kai wanka. Mutumin banza, mutumin wofi.
To alhamdulillah. Ni shawarar da zan baka Zakari, shawarwari ne guda uku. Na farko, ka je ka zauna da matanka ka ba su shawara, ka musu nasiha su yi zaman aure, su bi tsari yadda addinin musulunci ya tanada. Sannan magana ta biyu, idan ka faɗa musu haka ba su ji ba, to kaga wannan ya nuna ba masu shiruwa ba ne. Shawara ya rage naka, kai kuma ka yi adalci a tsakaninsu. Ni dai na yafe maka kuma Allah ya maka albarka. Wannan shine shawara da zan baka a taƙaice. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ko kina da wani abin da zaki ce?
To ni me zan ce? Sai dai in ɗora daga nasihan da ka mishi. Zakari, yanzu dai ka gani abin da mahaifinka yake ta faɗa maka tun daga farko, ka sa ƙafa ka shure, ka ga sakamako. Don haka yanzu sai a kiyaye. Allah Ubangiji ya dafa mana.
Amin. Shikenan, ka je, na yafe maka.
Gaskiya na ji daɗi Alhaji, wanda da ka yafe mishi.
Gaskiya ne. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Amin.
Ta dame da flashing, flashing din me take? Flashing din me kike mu?
Haƙuri don Allah. Na san ban kyauta ba abubuwan da na yi, shi yasa nake son in baka haƙuri, ita ma in bata haƙuri. Insha Allahu ba zan sake ba. Don Allah kai haƙuri.
Na ji daɗi da Allah ya sa kika gane gaskiya. To amma ko da wasa kar ki sake.
Insha Allahu ba zan sake ba. Dama can ruɗin shaiɗan ne. In Allah ya yarda yanzu za ka same ni mai biyayya ga bin umarninka. In Allah da ba zan sake ba, za ka sake jin wata matsala da ni ba.
Na ji daɗi, na yi farin ciki. Dukkanin laifin da kika min na yafe miki.
To na gode. Bari in shiga ita ma in ba ta haƙuri.
To shikenan, tunda dama yau ne ranar kwananki, za ki dawo ki same ni a ciki.